Idan yau kika kalli jam'iyyar APC a jihar Kano, da ita zan fara kafin shiga ƙasa, ai ita harka ta siyasa gaba ɗayanta a ƙididdige take. Misali, yanzu ki kalli Kano ta Arewa, tana da ƙuri'a miliyan 1,190,000 da wani abu. To sai mu analysis, wani garrison commandant muke da su a gurin? Kin ga na farko muna da HE Dr. Barau Jibril Maliya, muna da Dr. Injiniya Abba Kabir Bichi, muna da Honorable Murtala Sule Garo wanda ya mana takarar deputy governor, muna da tsohon deputy gwamna Abdullahi Tijjani Gwarzo, muna da Aminu, Architect Aminu Dabo, muna da Injiniya Rabiu Suleiman Bichi, muna da 'yan majalisunmu na tarayya, muna da na state assembly, muna da stakeholders da suke a gurin. To in kika lissafa, ai a Kano ta Arewa idan waɗannan gwarazan suka haɗa kai, to ba mu da wata shakka, in Allah ya yarda kafin 12 rana wannan ƙuri'a miliyan 1n ta shiga akwatin APC da izinin Allah. Idan kika dawo nan Kano Central, idan kika kalli Kano Central, abinda muke jan hankali duka waɗanda muke da su a nan muke jam'iyya ɗaya, mafiya yawa muna tare, uwarmu ɗaya, ubanmu ɗaya, amma illa abinda ake nema a Kano Central haɗin kai. Mutum ya san abokinsa, ya san ƙaninsa, ya san wansa, a ba mai mutunci mutunci, daraja daraja, mu haɗa kai. In Allah da wannan ƙuri'ar miliyan 2,870,000 da wani abu da ake da ita a Kano Central, ita ma da yadda Allah kafin 12 rana ta shiga akwatin APC da izinin Allah. Amma sai mun haɗa kai, sai kuma mun so junanmu, sai kuma mun daina wa junanmu hasada da ƙyashi, saboda mushkilan mu mu 'yan Central, kai kana so ka samu amma ba ka so wani ya samu, kuma baka isa ka hana Allah ya ba wanda ya nufin zai ba ba. Saboda haka idan muka yadda a siyasance kowa yana da amfani, to in Allah ya yarda za mu ci zaɓe, kuma abun kunyar da aka yi a baya ba za a ƙara maimaita shi ba da izinin Allah. Sannan idan ka kalli Kano ta Kudu, dama Kano ta Kudu kamar yadda kika sani muna da garrison commandants a gurin. Na farko akwai shi Dr. Abdulrahman Kawu Sumaila, yau ya dawo cikinmu, mun zama uwa ɗaya ba ɗaya. Akwai Honorable Alasan Ado Doguwa, dambu mai hawa da yawa. Akwai Honorable Kabiru Alasan Rurum. Sannan akwai mutanenmu irin su Malam Salihu Sagir Takai, akwai mutanenmu irin su Injiniya abin nan Wudil, Alu Wudil, akwai mutanenmu irin su Honorable Abdullahi Mahmud, akwai irin su SSG former, akwai dukkan mutanenmu su Fanda a gurin, su Barista Falali da iri-irin su wanda ba za su lissafu ba, da 'yan majalisunmu na jiha da na tarayya da stakeholders masu mutunci. In muka ɗaure muka haɗa kai muka san mutuncin junanmu, nan ma kafin 15 rana da izinin Allah ƙuri'ar da suke da ita miliyan 1,560,000 da wani abu ta shiga akwatin APC da izinin Allah. To magana ta biyu da kika yi ta shigowa, idan ana magana ta mutum irin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, sai aka ce zai shigo jam'iyya, ai duk abun mutum in dai a jihar Kano ne, wannan abun farin ciki ne, muna maraba da shi. Kuma in ya shigo wannan jam'iyya ya tsaya ya haɗa kai, ya ba da biyayya ga shugabancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mu haɗa kai a ceci Kano daga ma mugun mawuyacin halin da take ciki. Mun zuba ma magana muke yi ta wai bayan an ci zaɓe ba, a'a, mu san mutuncin kanmu. Duk jihohin Najeriya idan ka shiga suna da community leaders, suna da stakeholders. Duk masifa in ta faru, idan community leaders ɗinsu suka tsawatar, da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da dukkan wasu mutane za su yi biyayya. Amma mu yau abun bakin ciki a Kano mu muka fi kowa manyan mutane masu mutunci. Ga Grand Elder Dr. Aminu Alhassan Ɗantata a Kano yake, ga Aliko Dangote a Kano yake, Ga Abdulsamad Isyaku Rabiu a Kano yake, ga Dattijo Alai Salisu Sambajo a Kano yake, ga mutane nan barjak, manyan malamai wanda ba sai na mentioning name ɗinsu a cikin wannan issues ɗin ba. Iyaye ne da manyan prominent business community wanda suke a Kano masu daraja, irin su AA Rano, irin su AA Mai Kifi, irin su Audu na Naja, ga sunan duk burjik a Kano. In ka ɗauki Alhaji Dahiru Mangal, shi ma muke rayuwarsa a Kano yake. Amma wai duk da haka wai mu ne Kano muke a bargaje, ba mu da coordination, ba mu da wata daraja, ba mu muna tafiya kaman awaki, wanda dukkan state ɗin Najeriya in ka shiga, idan stakeholders ɗinsu suka ce ai gabas, gabas za a yi. To saboda haka, Allah Ubangiji muna roƙonka, idan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso Allah kaddara shigo APC, Allah ya sa ta zama sanadiyar haɗin kan Kano da cin zaɓe da samun good leadership a Kano da mutunta malamanmu da sarakunanmu da masu kuɗinmu da malaman addininmu. Wannan kawai ita ce fatanmu. Amma mu politically muna shirye da kowane irin mutum zai ba da gudunmawa ya shigo mu yi tafiya da shi.